Bakinka alƙalinka.
Yau an wayi gari talakan Kaduna a ƙofar gidansa idan ya fito sai ya zo ya kasa kaya ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa. Babu ƙwazzaba, babu takurawa. Ma'ana an bashi ya sakata ya wala a matsayinsa na ɗan ƙasa. Ba a bashi aiki ba ya neman ma kansa aiki, za a bashi dama akan abin da basirarsa ta bashi ya neman ma kansa mafita, samu mafita da shi da iyalansa.
Tuna baya, masu iya magana sukan ce shi ne roƙo.
Ci gaba da yau mai girma gwamnan jihar Bauchi addu'a domin mu samu mu ga cewa irin yanayin yanda yake yin ayyukan alkhairi a jihar Bauchi ci gaba da yi. Sakamakon ganin yau in ka ɗauka ma ranka ko muka ɗauka mu al'ummar jihar Bauchi mu ɗauka cewa wannan abin da mutane suke faɗa ma gaskiya ne. To in ma gaskiya ne, in ma ba gaskiya ba ne, to ai kaga ta nuna kuma Allah ya riga ya nuna.
To Allah ya sa bata tasa da mai gaskiya ba.
Ai wannan ya yi shekarun baya kenan, shekara 10 da ya wuce, fiye da haka ma. Amma yanzu ai kowa ya mai da nan gida. Shi yasa nake ma cewa kamar jihohi wanda suke reke da ai a zo a gina masu wuri ma su dawo Katsina, saboda Katsina gida ne wanda ya anshi bakuncin kowa.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a, barkanmu da warhaka, muna muku ahalan wa sahalan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance wanda muka yi wa laƙabi da Bakinka Alƙalinka kashi na 5. Bakinka Alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya kai har ma da na duniya baki ɗaya kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gulani ma'aunin alƙalin bakin naku, na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya da na ƙetare. Kafin ku gutsuri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labaran siyasar Najeriya tare da Salisu Sani.
A daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa akan dambarwar siyasar Kano, yanzu hankali ya koma kan mataimakin gwamnan jihar, Aminu Abdulsalam, wanda har yanzu bai fito ya sanar da komawarsa jam'iyyar APC ba. Tuni jam'iyyar NNPP ta yi Allah wadai da kiran da wasu suke yi ma mataimakin gwamnan ya sauka daga muƙaminsa, inda ta bayyana cewa tikiti ɗaya ne ya kai su kujerar da gwamna. Tun farko an ruwaito kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ibrahim Tawai, yana shawartar mataimakin gwamnan jihar, Aminu Abdulsalam Gwarzo, da ya yi murabus daga muƙaminsa sakamakon rashin bin Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Kano a ranar Alhamis da ta gabata, inda ya ce tafiyar da mulki na buƙatar cikakken aminci da fahimtar juna tsakanin shugabanni. Tsohon gwamnan jihar Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso, na daga cikin fitattun 'yan siyasar da ke cece-kuce a kansu kan zargin cin amana da wasu manyan abokan siyasar da suke taimaka musu a baya. A halin yanzu ana zargin Kwankwaso da cin amanar Sanata Hamisu Musa, wanda ke ganin ya taka rawar gani wajen gina tushen siyasarsa. Wannan zargi ya sake ɗaukar sabon salo ne a yayin da rikicin siyasa ke ƙara ƙamari a jihar Kano. Sai dai Kwankwaso ya fito fili ya musanta wannan zargi, inda ya bayyana cewa abin da ya faru tsakaninsa da Sanata Hamisu Musa ba cin amana ba ne, illa saɓanin fahimta da ya rikiɗe zuwa babbar matsala. A wani faifan bidiyo da Siyasar Mu TV ta wallafa a shafinta na Facebook, Kwankwaso ya ba da cikakken bayani akan yadda rikicinsu ya samo asali. "Har yanzu bana jin daɗin wannan lamari, tare muke komai da sanata, safe da dare muna tare. Wata rana mun rabu da niyyar za mu yi tafiya washegari," inji Kwankwaso. Ya ce a ranar da aka tsara tafiyar, Sanata Hamisu ya zo gidansa da ke Abuja Tare da iyalansa, amma a lokacin yana zaune a falon gidansa tare da wasu mutane. Kwankwaso ya ƙara da cewa bayan ya kammala ganawarsa da fitowa yana neman Sanata Hamisu, sai aka shaida masa cewa ya riga ya tafi. "Na kira shi a waya bai ɗauka ba, aka sake kira sai ya ce sun yi nisa ba za su iya dawowa ba. Nan na rasa yadda zan yi," in ji Kwankwaso. Yadda Kwankwaso ya nemi sasanci. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa tun daga wannan lokaci mutane da dama, ciki har da Sarkin Dawaki, sun shiga tsakani domin sasanta su. Amma Sanata Hamisu Musa ya ƙi haƙura. Kwankwaso ya jaddada cewa ba da gangan ba ne abin da ya faru, kuma bai taɓa cin amanar Sanata Hamisu ba tun lokacin da suke tare a siyasa. Ya ce wannan lamari guda ɗaya ne ya jawo saɓanin da ke tsakaninsu, yana nuna alhini da nadama a kan yadda alaƙarsu ta lalace duk da ƙoƙarin da ya yi na sasanci. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Harkokin Cikin Gida na Jihar Kano, Ibrahim Tawai, ya bayyana mahangar gwamnati a kan shari'o'in tsohon shugaban APC Abdullahi Umar Ganduje. Yana wannan batu ne bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a ranar Alhamis, 26 ga watan Janairu, shekara ta 2026, jam'iyyar da Ganduje ya zama jigo a cikinta. A hirar da ya yi da Arise News, Waiya ya ce zarge-zargen cin hanci da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Dr. Umar Abdullahi Ganduje na nan daram a gaban shari'a. Daily Post ta ruwaito cewa a cewar kwamishinan, tsarin shari'ar Najeriya ya tanadi cewa ana yin tuhumar mutum da laifuffuka da dama, sai dai a cewar kotu ce take da hurumin tabbatar da shi a matsayin mai laifi, inda ya ƙara da cewa har yanzu babu wata kotu da ta tabbatar da laifin Ganduje. Ambasada Abdullahi Waiya ya ƙara da cewa matuƙar shari'a a Najeriya ya shafi lamarin a nan ya zargi mutum da cin hanci ko wasu laifuffuka, amma mafi mahimmanci shi ne idan kotu ta tabbatar da laifinsa. Ya ƙara da cewa zarge-zargen cin hanci na nan a gaban tsarin shari'a, kuma gwamnati ba ta da niyyar tsoma baki ko yin katsalandan a cikin kotuna. Gwamnatin Kano ta yi magana a kan zarge-zargen cin hanci da rashawa a kan tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Kwamishinan Yaɗa Labarai na Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana halin da ake ciki bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. Ya jaddada cewa sauya sheƙar Abba Yusuf zuwa APC ba ta shafi shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan a kotunan Najeriya ba.
Bakinka alƙalinka. Madalla Malam Sani Sani. A lokacin da hazon siyasa ta ci gaba da mamaye sama'u a jihar Kadunawa, turka-turkan 'yan adawa ne ya sako magoya bayan jarumin Kadunawan, wato Sanata Malam Uba Sani, suka fito suna kare muradun gwamnan da nuna cewa su fa sun sha sun tumbatsa da romon demokaradiyya. Kamar yadda muka jiyo Imam Awwal Aliyu Abubakar daga Kawon Kaduna tare da na kusa da shi, wato Labaran Adamu, suka bayyana cewa su fa Sanata Malam Uba Sani ya yi musu riga da wando a matsayinsu na 'yan Kaduna, kai har ma da babban riga.
Mu kuma ba mu ji mutanen Kaduna sun zo suna korafi ba cewa ko ma'aikatan gwamnati wata ya yi ba a biya su albashi ba, ko kuma 'yan kwangila na korafe-korafe cewa an ba su kwangila an ba su. Mu ba mu ji wannan ba. Abin da muka ji shi muke idarwa. Farko dai abin da za mu iya cewa madalla, domin akwai alawadai, akwai alama, akwai na madalla. Mu muna cewa madalla da Gwamna Uba Sani, saboda Bature yake cewa "the difference is clear", ma'ana bambancin a bayyane yake. Yau an waye gari talakan Kaduna a ƙofar gidansa idan ya fito sai ya zo ya kasa kaya ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa. Babu kwazzaba, babu takurawa, ma'ana an bashi ya sakata ya wala a matsayinsa na ɗan ƙasa. In ba a bashi aiki ba ya neman ma kansa aiki, za a bashi dama akan abin da basirarsa ta bashi ya neman ma kansa mafita, samu mafita da shi da iyalansa. Kasuwanni namu na ƙauyaku shekara aru aru ba sa ci, wannan kowa ya riga ya sani. Irin ƙauyukanmu na lungunan nan, musamman irin na wanda ya shafi hanyar Birnin Gwari, yau gashi an waye gari ana cin kasuwanni, a je a dawo lafiya lau. Kaduna ɓangaren security, madalla, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Shi ɗan adam ajizi ne, kuma Hausawa suke cewa tara yake bai cika goma ba. Zai iya yinsa abin da ya iya yinsa, sauran kuma ya barwa Allah, dan ba zai iya wa kowa ba. Amma maganan wai kuɗi an fidda su, ai da akwai inda aka kai su, kuma inda aka kai su in ba su je ba ai za a yi magana. Mu ba mu je an yi magana ba. Mu dai masu ma gwamnati addu'a ne, domin zamanta lafiya shine zaman mu lafiya. Kuma shugabanmu ba shi ya zaɓi kansa ba, Allah ne ya fidda shi ya zama shugabanmu. Dole ne mu masa addu'a, Allah ya kare shi da lafiyarsa kuma ya bashi yawancin kwana.
To a nan zan ce alhamdulillah, mu dai mun gode ma Allah, mun yi dacen gwamna, gwamna mai adalci, gwamna mai mutunci, gwamna kuma mai yin ayyuka yadda ya kamata a faɗin garin Kaduna. Babu abin da za mu yi, mu dai sai dai mu yi wa Allah godiya. Sakamakon gwamnan mu ya karɓe mu hannu biyu, kuma muna son shi, muna biyayya sosai. Wallahi ayyukan da gwamna mai girma Sanato Uba Sani ya ma Kaduna, babu abin da za mu yi sai dai mu ɗaga hannu mu yi wa Allah godiya. Allah ya kawo mana gwamna mai adalci, mai tunani, mai ƙaunar talakawa. Duba da yanayin yadda gwamna ya fito mana da motoci wanda ko ina za ka je a faɗin jihar Kaduna nan kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. A nan za mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, muna ma mai girma gwamnan Kaduna godiya da ayyukan da yake yi na alheri. Sannan kuma mu muna ɗaya daga cikin masoyan shi wanda akan neman zaɓen mai girma gwamna Uba Sani sai dai a mutu, muna nan daren dam dan yayi mun gani, muna neman irin sa dubbai a faɗin jihar cikin garin Kaduna.
Bakinka alƙalinka. Daga nan fa idan jirgin namu ya sauka a Katsinan Dikko, an jiyo sarkin Nufawan Katsina kuma sakataren ƙungiyar haɗakan ƙabilun Najeriya, Alhajin Danusa Yakubu, ya yaba da irin kulawar da gwamnatin jihar Katsina take basu a kodayaushe, ya kuma yi kira ga gwamnati da a riƙa ba 'ya'yansu da ke karatu a manyan makarantu dama irin wadda ake ba 'yan jiha. Wakilin 'yar jarida a jihar Katsina, Husaini Bako, shi ya bashi masauki.
Sunana Alhaji Ambassador Danusa Yunusa Yakubu, Sarkin Nufawan Katsina, kuma sakatare na Intertribal Traditional Leaders Association of Nigeria. In dai Nufawan ne za a ce mu kamar 'yan gida ne, saboda mu mun sage za ga cewa ba ka iya bambanta Nufawa da Katsinawa. Amma sauran kabilun wanda za a cewa suna zama a Katsina, gaskiya alhamdulillah, saboda za a ga cewa kamar kwanakin baya, lokacin gwamnatin baya, abubuwan da suke yi a taimaka ma al'ummanmu da sauransu, wannan na nan yanzu ya mafi haka. An ba mu SA din kuma ina jin kokan kowa a je wajen shi. Ban mantawa kwanan nan ma ina ganin shinkafa buhu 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 wanda aka bada, har azumi ma wasu ba za su ya cinye shi ba. Amma sai ga cewa wannan ai sai godiya. Kuma haka ne za ga cewa duk wanda yake da matsalolin irin ₦2, ₦3, wannan SA din ban sani ba ko kuɗin shi ne ko gwamnati yake ba shi. Gaskiya za ga cewa ana zuwa wajen shi kuma yana taimakawa. Har na ma tambaye shi jokingly, na ce, "Kai, ina ne ina rabin mu kuma?" Sai ce, "Ba ai wayannan mutanen da kake gani mutane ne wanda kuma na zo wajen ku cewa taimaka musu sai ku yi." Kaga in gwamnati in ba daɗi a ba za a samu irin wannan ba. Sai godiya, gwamnatin yanzu dai alhamdulillah ana kula da mu.
Nan kuna samun kula da ya kamata?
Gaskiya alhamdulillah, ka san mutum bai samun inda yake so 100%, amma bakin gwargwado dai alhamdulillah.
A can baya kamar idan lokacin zaɓe ya zo na duka gari na ƙasa, sai ka ga wasu waɗanda ba 'yan jiha ba suna ƙoƙarin komawa jihohinsu saboda gudun koda wani abu ya kata su na rashin zaman lafiya da sauransu. A nan Katsina kuna samun irin wannan fargaba?
Ai wannan ya yi shekarun baya kenan, shekara 10 da ya wuce, fiye da haka ma. Amma yanzu ai kowa ya mai da nan gida. Shi yasa nake ma cewa kamar jihohi wanda suke reke da mu, ai a zo a gina masu wuri ma su dawo Katsina, saboda Katsina gida ne wanda ya anshi bakuncin kowa. So maganan gudu gudu saboda akwai wani abu ba ma tunanin shi ba, an daidai da
Kuna ba da wata irin gudunmuwa idan lokacin zaɓe ya zo na zaɓen shugabanni, domin kuma ku ba da gudunmuwa ku a matsayin ku na 'yan ƙasa?
Kullum za ga cewa to muna wa'azi, saboda muna kira mutanenmu da sauransu, mu ce to gashi, saboda sai mun tantance, muna zama da kowa, saboda muna da kansu na intertribal kowane jiha a Najeriya. To duk reports abubuwan da yake faruwa Muna gani kuma cikin wannan report din da muke cewa ai gaskiya inda kake jin daɗi abu sai ka ce ya kuce maka, ai bai yiwuwa. Gaskiya muna jin daɗin gwamnatin da yake ci. Kaga ba dalilin da zamu ce ai akwai annabin da yake hannunka, ai shine annabin.
Wani lokaci za ka ga cewa in an zo za a sa ɗalibai makarantu, ana dubawa kila a ce wannan ba ɗan asalin jiha ba ne, akwai cajin da za a yi mashi na kuɗin makaranta daban da na jiha. Kuma akwai takardu da ake bada na kasancewa mutum ya zama kamar ɗan ƙasa ko kuma ɗan wuri, ɗan asalin wurin da ya fito, kamar indigene. Ya kuke fama da irin waɗannan? Akwai matsala?
Gaskiya akwai matsala. Za a ga cewa yawancinmu za mu iya, amma za a ga cewa akwai wanda ba su da wannan karhin, ana ba su baya. Wasu ma suka ga cewa ta nan ne suke samu zuciyarsu rauni su shiga wani hali wanda bai kamata ba. Ina gani abu ne wanda gwamnati ya kamata su duba, in ma za a sa babbanci kare yawa inda ba za a iya ɗauka ba.
To bari mu waiwayo Bauchin Yakubu a yau kuma. Masu iya magana suka ce bakin da ya ci bai gode ba, bakin jaɓa ya fi shi. A jihar Bauchi, ƙungiyar direbobi na NURTW ne ta nuna farin cikinta na nasara da Ƙauran Bauchi Gwamna Bala Muhammad ya samu a kotu kan zargin gwamnatinsa da tallafa wa 'yan ta'adda da ma wawuran kuɗi naira biliyan 5 ta hannun kwamishinan kuɗin jihar Yakubu Adamu. Kana sun yi kira ga gwamna da ya cika alkawuran da ya yi wa al'umma kafin wa'adin mulkinsa ya ƙare. Wannan bayani sun fito ne daga bakin shugaban Ismail Abubakar Babawo, jami'i a ƙungiyar ta NURTW. Nan ma wakilin 'yar jarida Ismail Abubakar daga Bauchi ya bashi masauki.
Ina yin wa Allah subhanahu wata'ala godiya game da yadda Allah subhanahu wata'ala ya kubutar ya fitar da mai girma gwamnan jihar Bauchi daga cikin idan duniya da neman batanci da ake masa, ganin cewa wai shi yana da yanda yake taimaka ma 'yan ta'adda, wanda kuma ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ƙarya ce. To wannan abu mu al'ummar jihar Bauchi ya mana daɗi, ya mana kyau, kuma al'umma mu ci gaba da yau mai girma gwamnan jihar Bauchi addu'a domin mu samu mu ga cewa irin yanayin yanda yake yin ayyukan alkhairi a jihar Bauchi ya ci gaba da yi. Sakamakon ganin yau in ka ɗauka ma ranka ko muka ɗauka mu al'ummar jihar Bauchi mu ɗauka cewa wannan abin da mutane suke faɗa ma gaskiya ne, to in ma gaskiya ne, in ma ba gaskiya bane, to ai kaga ta nuna kuma Allah ya riga ya nuna. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Bauchi mu ci gaba da yin addu'o'i da ci gaban nasarori da kuma abubuwan da ke faruwa. Ka tuna dan ta'adda zai gama yawon duniyarsa a ko ina yana ta'addancinsa, amma in dai zai saka kafarsa a jihar Bauchi sai asirinsa ya to. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Bauchi kamar yadda yake ci gaba da kawo gudumawa a harkar tsaro a jihar Bauchi, don Allah ya watsar da masu cece ku ce, ci gaba da yin abinsa tsakaninsa da Allah, Allah zai taimake shi akai.
Ta ɓangaren ku na direbobi kuma fa?
To, mu ɓangaren mu na direbobi muna yi wa Allah subhanahu wataala, muna yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi godiya game da yadda ya sako mu yanzu a gaba, yana so ya ga cewa motocin da ya mana alkawarin zai bamu insha Allahu nan ba da dadewa ba. Mun yi magana da shi, ya ce zai bamu wa'innan motoci da za mu sake raba mu direbobi domin su sake amfana, su sake taimakon kansu, su ci gaba da taimakawa fasinjoji, su ci gaba da taimaka ma al'umma na jihar Bauchi. Kuma bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ce yanzu duk wata tasha da ake da shi a jihar Bauchi a ɗago aikinta a ci gaba da yi kamar yadda muka roƙe shi a mitin ɗinmu na baya. Ya ba da daman cewa lalle lalle a ɗago maganan domin mu ci gaba da ba da gudumawar mu na tsaro da harkan tsaro da kuma sufuri a jihar Bauchi kamar yadda za a yi tashoshi ingantattu yadda ya dace a jihar Bauchi.
Al'umma suna ganin ai hanyoyin ma ko ake ku kaɗai ne ko 'yan lele a cikin gwamnatin ne ba za ku bari yin wasu ba?
To hanya dai yana shafan kowa da kowa ne, kuma hanya yana shafan manomi, yana shafan makiyayi, yana shafan mara lafiya, yana shafan mai lafiya, yana shafan mai neman ilimi. Duk abin da ka san na hanya ya shafe shi. Haka mu uwa uba ɓangaren harkan transport, ba wanda harkan hanya bata shafe shi ba. To saboda haka zan yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma gwamnan jihar Bauchi yanda shi damuwarsa shine ya za a yi al'ummar jihar Bauchi a ci gaba, a samu nasarori akan abubuwan da aka sa a gaba. Ba wai maganar cewa ko wannan ɓangaren wani ko wannan ɓangaren wani, ba ruwansa da wannan. Hatta 'yan adawa sun shaida shi, shi yasa adawa a Bauchi ma babu shi, babu ma wani dan adawa a jihar Bauchi, ba mu gan shi ba Tunda har yanzu ba wanda ya fito yake wani adawa da mai girma gwamna ko yake adawan cewa abin da ake yin nan ba gaskiya ba ne. Duk nan adawan da ka tambaya ka ji ya ce kai gwamnan nan fa yana aiki, sai dai kawai ba mu san sa ne. A to ai ya faru a zamanin sahabbai da annabawa, da aka ji an ce maka ai wannan nan fa gaskiya zo da shi, amma fa mu ba za mu yarda da ita ba ne. To irin mai girma gwamna kenan. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, alƙawuran da ya yi wa al'umma da irin abubuwan da ya kamata ya cicika, ya cicika kafin ƙarshen wa'adinsa, kuma ya kawo mana wanda ya dace da kuma gaje shi akan wannan kujera domin a ci gaba da ɗora ayyukan alheri wa al'ummar jihar Bauchi. Ina murna wa kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi, a Honorable Yakubu Adamu PhD, da samun kansa da ya yi a cikin yadda ake zarginsa da cewa hidiman yana tallafa ma ɗan ta'adda, ya ba da kuɗi ma 'yan ta'adda, sai aka samu kuma ba haka ba ne. Saboda haka ina taya shi murna, al'ummar jihar Bauchi da direbobi gaba ɗaya na jihar Bauchi muna taya shi murna game da wannan nasara babba da gagarumi da ya samu.
Bakinka alƙalinka. Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV, 'yar data da ke shafin kafafen sada zumunta na zamani na YouTube da Facebook da TikTok da X wato Twitter da Instagram da WhatsApp da Telegram. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yi mana subscribing da liking da sharing, sannan a haɗa da comment domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗuminsu. Da haka ne kuma muke sallama da ku a yau, sai makon gobe idan Allah ya kai mu akwai jiƙaƙƙiya jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman abokan aikin nawa, sai Salisu Sani wanda ya taya ni tace shirin, sai kuma mai gayya mai aikin wato Binta Sa'idu jagoran shirin. Ni kuwa ma'aunin alƙalin bakin naku Harith Ishaq Mai Kula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka. Bakinka alƙalinka.